Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na ƙungiyoyi da addinai, wanda muke tattaunawa game da ƙungiyoyi da addinai waɗanda muke da su a wannan zamanin da kuma wataƙila waɗanda babu su amma har yanzu akwai tasirinsu. Wancan zaman da muka yi mun fara magana akan Yahudanci da Yahudawa, inda muka faɗi tsokaci ko kuma tarihi na waɗannan al'umma na wannan addini tun daga kafuwarsa har zuwa yau da muke ciki. A yau insha Allahu ta'ala za mu ɗan yi tsokaci, ko in ce za mu ɗan yi magana a taƙaice game da aƙidunsu, aƙidar Yahudanci kenan, da kuma abin da ya shafi ƙungiyoyin Yahuda na addini da kuma a ina suke yau a duniya, sai kuma ɗan takaitaccen bayani akan wasu ƙungiyoyi ko kuma gidauniyoyi na Yahudawa waɗanda a yau suke da tasiri a duniya. Game da aƙidun Yahudawa, za mu iya cewa Yahudawa suna da aƙidu mabambanta sakamakon kasancewarsu ƙungiyoyi ne daban-daban, tunda su ma yadda sauran addinai akwai ƙungiyoyi, to su ma akwai ƙungiyoyi a cikinsu. Sai dai kuma akwai wasu aƙidu waɗanda za mu iya ishara gare su, waɗanda za mu ce kusan sun haɗa akan waɗannan aƙidun gaba ɗayansu. Na farko, game da Ubangiji, kallon da suke wa Ubangiji, ko in ce Ubangiji a mahanga ta Yahudawa, kusan za ka iya cewa kusan Ubangiji ne wanda ƙwaya ɗaya. Ma'ana su Ubangiji ɗaya suke bautawa, ba sa bauta, ba su da irin alloli, Allah ɗaya ne da su. Shi yasa za ka ga idan aka tashi karkasa addinai, akan saka addinin Yahudanci a cikin addinan da ake kiransu da addiyanatut tauhidiyya, wato addinai waɗanda suke da Allah ko kuma abin bauta guda ɗaya. To Yahudawa suna da wannan. Kaga kenan zaka iya ta wannan gefen kamar akwai ɗan wani tauhidi kenan, tunda abu ɗaya suke bautawa. Sai dai kuma ba a cika wannan tauhidin ba, kasancewar ba sa kaɗaita shi da ayyukansa, ba sa kuma ba shi siffofi da kuma sunaye waɗanda suka dace da shi, sannan kuma ba sa kuma kaɗaita shi kuma da kuma ibada da kuma abin da ya shafi kuma ɗaukar tsare-tsare da hukunce-hukunce da makamancin haka. Allah a mahanga ta Yahuda zaka ga suna suranta shi kamar wani mutum ne mai jini da nama da tsoka a jikinsa, abin da malaman aƙida suke kiran shi da at-tajsim, wato kamar suna mai da Allah kamar wani jiki kenan. Idan kana karanta littafansu na addinin su, zaka ga cewa Allah ɗin kamar wani mutum ne. Bugu da ƙari ma kuma ba ma iya wannan ma ba, sai zamanto kuma an bashi wasu siffofi wanda ko mutum ko ɗan adam ka ba waɗannan siffofin, to kuma zai zamanto kamar wannan ɗan adam ɗin ma kamar yana dai da naƙasa a tare da shi da kuma aibu sosai. Sai kaga ana suranta shi da wani mutum ne kamar irin mai yawan fishi, wani mutum ne wanda kamar irin yake da irin zafin nama, zafin kai, wani lokacin kuma yana da hassada, wani lokacin kuma yana kuma da kaushin zuciya, kuma yana nadama, kamar irin yana da gaggawa, sai ya yi wani abu daga baya kuma sai ya zo sai ta nadamar me yasa ma ya mai, wani lokacin ma ya ma shiga kuka, ya ta ihu yana kuka kamar yaro. Da irin wannan haka zaka ga ana siffanta Ubangiji a cikin littafai na ma Yahuda. Bayan nan ma kuma zaka ga kuma sukan siffanta shi da gajiya, cewa shi ɗin yana gajiya, wanda shi yasa ma su a aƙidarsu suke ma hutun ranar Asabar, domin su a wurin su cewa Ubangiji ya halicci sammai da ƙasai a kwana 6, to a kwana wai na bakwai ɗin sai ya huta, kuma wannan kwana na bakwai shine Asabar. To shi yasa su ma ɗin suke hutu a ranar Asabar. Wanda shine Alƙur'ani ya mana magana akai, ya mana ishara da dama a ciki. Ina ga daga ciki akwai ayar da take cikin Suratu Qaf, wanda yake cewa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub, cewa lalle mun halicci sammai da ƙasai da kuma abin da ke tsakanin su a kwana 6, kuma gajiya ba ta same mu ba. Wanda kusan malamai masu tafsiri wasu sukan ishara zuwa ga cewa wannan ayar kamar martani ce ga Yahuda. Na Yahuda suna da wannan. Alƙur'ani ya nuna mana wasu aƙidunsu na cewa Allah yana da baƙo kenan, shine yadullahi maghlula, kuma wani lokacin suka ce kamar yana da fakiri ne, Allah inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, da dai makamanci. Kuma Allah yana da ɗa, laqad kafara wannan wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah, irin wannan cewa Uzairu dan Allah ne da makamancin haka. So kaga duk irin wannan shine irin kallon da suke wa Ubangiji. Zaka ga kallo ne wanda yake cike da munanan siffofi, wanda ko ɗan adam ɗin ne ma ka bashi waɗannan siffofin to ka gama da shi, ballantana kuma a zo a ce wai Ubangiji ne yake da irin waɗannan siffofin. Kallon da suke wa annabawa a taƙaice shine suna annaba kamar yadda yake sananne, daman annabi kamata a ce annabi ya kasance shine kusan mafi ƙololuwa da daraja a cikin al'umma, a cikin jinsin ɗan adam, ya kasance shi yake da shine kusan makura wajen kyawawan halaye da kuma kyawawan ɗabi'u da makamancin haka. To amma kuma a cikin addinin Yahudanci kuma zaka ga ba haka ba ne ba. Zaka ga suna siffanta annabawa da siffofi munana.
Kuma galibi kuma kamar yadda masana suke nuna, sukan siffanta su ne da irin siffofi munana, domin kamar irin su ma kamar irin su ba kansu kamar irin kariya ko kuma irin mafita akan abubuwan da su suke na marasa kyau. Domin ya zamanto kenan kaga kenan ma sun yi wani abu ma mara kyau ma ba za su ce komai ba, za su ce to ai har annaba masu wasan irin wannan abu. Daga cikin abin da suke faɗa game da annaba, waɗanda waɗannan siffofin ko kuma in ce waɗannan abubuwan sun zo a cikin Attaura wanda suka jirkita ta, suka mata ƙare-ƙare, suka mata rage-rage, suka canza ta gaba ɗaya. Ya zo a cikin waɗannan littafan nasu cewa wai Annabi Nuhu wai ya sha giya kuma ya bugu, hakan sai ta sa ma wai ya ma yi tsirara ma ya ma fita ma yana yawo tsirara. Hakanan kuma suna faɗa cewa a cikin Attaura wai an faɗi cewa wai Lot, Annabi Lot alaihi salam, wai ‘'ya'yansa mata guda biyu sun shayar da shi giya kuma suka kwanta da shi, suka yi lalata da shi, hakan ya sa ma suka ma ɗauki ciki da shi. Suna kuma faɗi akan Annabi Dawud cewa wai wata rana yana saman gidansa sai ya hango wata mata kyakkyawa, ashe matar ɗaya ne daga cikin kwamandojinsa. Ya je ya yi lalata da ita har ma ta ma yi ciki. To kuma daga nan kuma sai ya ga babu mafita, sai dai in ba haka ba asiri zai tonu, kuma kawai sai dinga aika mijinta yaƙi har aka kashe wannan mijin nata. Kuma daga baya kuma ya zo ya tuba, kuma wannan matar kuma ita ce kuma ta zo ta haifi Annabi Suleiman. Haka nan kallon da suke wa Annabi Suleiman, shi Annabi Suleiman asali ma ba ma annabi ba ne a wurinsu ba, su kawai suna ganin cewa wani sarki ne mai hikima, amma ba annabi ba ne ba. Haka dai suna kuma shi ma kallo marasa kyau dai a kansa. Wannan kusan shine irin kallon da suke wa kusan annabawa gaba ɗaya. Abin da ya shafi kuma harkar lahira da kuma abin da ya shafi irin lahira, tashi bayan mutuwa, hisabi, aljanna da wuta, to zaka ga cewa yawancin littafan Yahuda babu ishara, ba sa magana akan wannan kwata-kwata gaba ɗaya. Sai dai dan ishara dai dan nan da can, amma ba sa magana akan wannan gaba ɗaya, saboda su Yahuda kamar yadda yake sananne kusan addinin su ya gini ne akan madda, akan material kawai, yan materialism ne sosai, harkar duniya kawai. To shi yasa su hatta ko hukunci, abin da ya shafi kamar irin lada kenan da sakamako, idan sun tashi fassara shi, to sukan fassara shi ne da abin da za su gani a duniya, na cewa ɗaukaka, samun ɗaukaka a duniya, samun girma da ɗaukaka da daraja da kima da mutunci, wannan shine lada a wurin su. Uquba kuma da kamun Allah da kuma narko da azaba, to sukan fassara shi ne da kamar irin abin da yake faruwa da su a duniya, na kamar irin ko kaskanci ko wulakanci ko makamancin haka. Ma'ana dai zaka ga cewa dai ba da wani dai batun lahira a cikin tunanin Yahuda gaba ɗaya, ba wani batun lahira ko wani aljanna ko wuta ko makamancin haka. Sabanin addinin Kiristanci, shi kuma Kiristanci kuma aka sansana shi kuma a Kiristanci ba maganar duniya, kawai harka ce ta lahira gaba ɗaya. Wanda shi ko Musulunci da ya zo kuma kawai shi kuma sai ya tsaya tsaka-tsaki, yana ba lahira muhimmanci, sannan kuma yana kuma ba duniya muhimmanci ita ma. Wannan shine kusan irin kallon da suke wa har abin da ya shafi irin wuta da aljanna da kuma abin da ya shafi lahira. So don haka kaga a taƙaice wannan shine game da wannan. Sannan kuma bayan nan kuma Yahudawa suna da wata aƙida ta kamar irin bambance tsakaninsu da kuma wanda ba Yahudawa ba. Ma'ana suna ganin cewa Yahudawa akwai wasu hukunce-hukunce waɗanda su kaɗai ne suke kansu, ba sa kan sauran waɗanda ba su ba. Hakan ya samo asali ne sakamakon kasa mutane, kasa duniya gida biyu da suke. Akwai Yahudawa, su ne waɗanda su ne 'ya'yan Allah, zaɓaɓɓun 'ya'yan Allah, su ne Sha'abullahi al-Mukhtar kamar yadda suke kiran kansu, wato zaɓaɓɓun al'ummar Allah. Akwai kuma waɗanda ba su ba, waɗanda su ne al'ummiyun, ma'ana kamar irin wasu jahilai ko wasu dabbobi ko kuma wasu abu makamantan haka. To sai ya zamanto suna kasa mutane zuwa gida biyu, akwai al'ummiyun, akwai kuma Sha'abullahi al-Mukhtar, su wanda su ne Yahudawa. Sai ya zamanto suna ganin cewa su bai su Yahudawa, su jinsin Yahudawa suna jin cewa su ɗin an halicce su ne daga wani ɓangare na Allah. Saɓanin kuma waɗanda ba Yahudawa ba, waɗanda su ne al'ummiyun, suna ganin cewa su waɗannan an halicce su ne da kamar irin ɗigon mani na dabbobi, sannan kuma ruhin su kuma ba kuma ruhi ba ne ba na ɗan adam, ba ruhi ba ne ba na ɗan adam, ruhi ne na ma sheɗan. To kaga kenan a wurin su kaga duk wanda ba Yahude ba, asalinsa ɗigon mani ɗan dabba ne, dan haka kaga dabba ne, sannan kuma biyu kuma ruhin sa ma ruhin sheɗan ne. Ruhin sa su kuma an halicce su su fa daga kuma ɓangaren Allah. Kuma daman Allah nan, abin da na manta ban faɗa ba shine su a wurin su Allahn su, Allahn da suke bauta, to Allah ne nasu kawai su kaɗai, Allahn Banu Isra'ila ne kaɗai, ba shi da alaƙa da sauran al'ummomi, hasali ma abokin gaban sauran al'ummomin ne. Wannan kuma ya samo asali sakamakon zaman da suke da masu addinin gargajiya, masu addinin maguzanci da suka yi a nan ƙasar Masar da kuma garuruwan Da kuma ƙasa da kuma Larabawan da suka zauna da su, ko in ce Larabawan da suka zauna da su a nan Falastin sanda suka fito nan ƙasar nan Falastin. Irin waɗannan garuruwan zaka ga cewa, ko kuma in ce irin wannan al'ummomin a wancan lokacin, zaka ga cewa kowace al'umma tana da kamar irin allanta na kanta na gargajiya, wanda take jin cewa wannan iya nata ne kawai, iya nata ne kawai, ba ruwan wata al'umma da shi. To haka nan, to kuma su ma hakan ta sa su ma sai suka tasirantu da wannan, suke ganin cewa Allah nan nasu ne su kaɗai, ba na wasu ba. Sannan kuma suna kuma jin cewa kuma su ɗin kuma zaɓaɓɓun ƴaƴan Allah ne, zaɓaɓɓu, kamar yadda ya zo Alƙur'ani, wa qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, cewa mu ɗin ƴaƴan Allah ne zaɓaɓɓu. Wanda ba su ba kuma su ne wanda ba Yahuda ba kenan, suna ganin cewa su waɗannan jakuna ne, kuma Allah ya halicce su ne domin su yi wa Yahuda nan hidima. Ma'ana Allah ya halicci duk wanda ba Yahude ba, Allah ya halicce shi domin ya yi wa Bayahude hidima. Za ka ƙara gane haka shi idan ka tuna cewa lokacin da aka fara wannan yaƙi na Gaza, ɗaya daga cikin ministocin Netanyahu, Gallant kenan, yanzu ya yi resigning, ma'ana ya yi murabus kenan. Ya fito a lokacin yana magana akan yankin Gaza, lokacin bayan an yi 7 October, a lokacin bayan an yi operation ɗin 7 October to shekara ta 2023. A lokacin ya fito yake magana cewa a yanke wa Gaza wuta, a yanke musu ruwa, kada a bari wani abu ya shiga. A cikin magana tasa sai yake cewa waɗannan ba dabbobi ne, ba mutane ba ne ba, ba su cancanci rayuwa ba. A lokacin da yawa wasu sun dinga mamaki, sai dai kuma wannan ga wanda ya san Yahudanci ba zai mamaki ba, tunda su a Yahudanci wanda ba Bayahude ba dabba ne shi, ba shi da alaka da jinsin ɗan adam. Da haka kaga ko tunda ba mutum ba ne ba, to kuma dabba ne, to kuma kai kenan duk abin da zaka mai ba kai komai ba, domin dabba kake ba wai ɗan adam kake ba. Shi yasa duk wannan batun wani humanity da batun wani wane ne duk ƙarya ne su a wurin su, duk ba su yarda da wannan batun da asali su ne ayi human being ɗin, su ne mutanen. Wanda ba su ba, to wannan ba mutum ne ba, dabba ce, kuma asali daman Allah ya halicce shi domin ya yi wa su Yahudawan hidima. Sannan kuma suna kuma ganin cewa kuma aurensa kaɗai shi kaɗai ne aure halattacce, wanda ‘'ya'yansa za ce su kaɗai ne a yi ‘'ya'yan da aka haifa, kuma su kaɗai ne ‘'ya'yan da aka same su ta hanyar aure. Saɓanin sauran al'ummomi waɗanda ba su ba, duk wani aure wanda ba su ba, ba na Bayahude ba, to wannan auren ba halattaccen aure ba ne ba, kuma sannan kuma ‘'ya'yan da aka haifa ‘'ya'yan zina ne, ba su da wata daraja ta ɗan adam ko makamancin haka. Sannan kuma suna kuma ganin cewa kuma zina da a ce Bayahude wai yayi zina da Bayahudiya, wannan haramun ne, yana da laifi, akwai uƙuba sosai a kansa. A daidai lokacin kuma suna kuma ganin cewa kuma duk matan da ba Yahuda ba, waɗannan karuwai ne, kuma dan an yi zina da su wannan ba ma wani abu ba ne ba, ba wani abu ba ne ba wai dan haka Bayahude ba zai ji wani laifi ba ko kuma wani abu a kansa dan ya zina da su, tunda daman can karuwai ne, kaga kenan ba shi da laifi kenan, ba shi da zunubi. Amma kuma zina da Yahuda, Bayahude a ce yayi zina da wacce take Bayahudiya, to wannan shine haramun a wurin su. Sannan kuma suna kuma haramta kuma ɗaukar dukiyar, ko kuma in ce cin dukiyar junansu ba bisa gaskiya ba. Ma'ana Bayahude a ce irin ya saci dukiyar wani, ko ya kwata, ko kuma ya damfare shi, ko wani abu ne makamancin haka. To amma kuma ya halatta kuma Bayahude kuma ya ga cewa ya kwaci dukiyar wanda ba Bayahude ba, domin daman can shi wanda ba Bayahude ba dama ai kamar bawansa ne, ƙarƙashin sa yake. Kuma daman Hausa suna cewa daman da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Shi yasa za ka iya fassara yadda irin suke zuwa suke wa Falastinawa ƙwace yanzu. Sai ka ga kawai mutum yana zaune a gidansa, kawai a wani Bayahude ya zo salin alin, ya zo single pakitin, ba shi da komai a tare da shi, amma kuma haka kana ji kana gani za a 'yan sanda ko sojoji za su fito da kai daga gidanka, shi kuma a sa shi a cikin gida, kuma ba kai saka magana ban kai magana kuma kila a wurin in ka tada wata hayaniya ko abu sai a kama ka ko a harbe ka a ce dan ta'adda ne. To duk wannan aƙida su ce zaman ji suke cewa ai duk wata dukiya mallakin wanda ba Bayahude ba to ta halatta a gare su. Dan haka su suna da damar da za su iya mallakar ta ta kowace hanya ce, ko ta hanyar ƙwace ce, ko ta hanyar sata ne, ko ta hanyar damfara ce, ko cuwa-cuwa, ko dai wani abu dai daban, domin daman asali kai daman nasu ne, kai daman ƙarƙashin su kake, to kuma duk wani abin da ka mallaka to kamar su ne suka mallaka. Sannan kuma suna kuma ganin cewa kuma riba tsakanin su haramun ne, sai dai kuma idan kuma riba kuma ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan ne, to wannan ba laifi, wannan za su iya tsakaninsu. Amma dai asali riba shine asalin riba haramun ce a tsakaninsu. Amma kuma tsakanin Bayahude da wanda ba Bayahude ba, to wannan abun wannan ba haramun ba ne ba, komin yawanta, komin yawanta wannan ba haramun ba ne ba tsakaninsu. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa a kansa cewa laisa alaina fil ummiyina sabil. Abin da suke cewa kenan, ba mu da wani laifi dan mun yi wa ummiyai, mun ci dukiyarsu ko kuma mun cinye a amanar su. To duk irin wannan ne. Sannan kuma suna kuma ganin cewa kuma haramun ne Bayahude ya kashe ɗan uwansa Bayahude. Amma kuma a gefe guda kuma suna ganin cewa kuma duk wani Bayahude wanda ya kashe wanda ba Bayahude ba, to wannan kamar yana gabatar da abin kusancin Ubangiji ne. Ma'ana kaga Iya kisan da zai iya kuma kusantar Ubangiji da zai, kaga lada ma zai samu ma, ba ma magana ake ma bashi da komai ba, a'a, yana ma da lada akai. To kaga idan kaga haka, to kuma zaka ƙara fassara irin kisan kiyashin da suke wa musulmai, musamman ma musulman ma, musamman ma 'yan ƙasar Palestine. Zaka ga yadda suke kashe yara da mata da manya, don wannan a wurin su lada suke samu, musamman waɗanda suka yi imani da addinin. Dan da zamu zo magana akan ƙungiyoyin su, akwai waɗanda su basu damu da addinin ba, kawai dai suna yi ne dai dan wannan. To kaga shi nan lada yake samu. Sannan kuma suna kuma da aƙidar cewa kuma duk wani yankansu ne kawai halal, amma kuma duk wani wanda zai wata yanka, duk wanda zai yanka wata dabba wanda ba su ba, wanda ba Yahude ba, to kaga wannan yankan mushe ne, sannan kuma mai kuma ɗauke ne da kuma cututtuka da kuma annoba, da yadda aka kai zuwa ga ƙoƙarin a ga cewa ai an ma tsarkake wannan yankan. To duk irin waɗannan baƙaƙen halaye yadda suke raba tsakanin Bayahude da kuma wanda ba Bayahude ba, zaka ga cewa wanda ba Bayahude ba an mai da shi kamar wata dabba ne, kamar irin wani mutum ne ba shi da haƙƙi, ba shi da komai, kuma ya halatta ka cuce shi, ka zalunce shi, ka kashe shi, ka yi lalata da matansu, kamar musu fyaɗe, duk ya halatta, lada ma za ka samu. A gefe guda kuma su kuma tsakanin su kuma za ga kuma suna yi junan su kyakkyawan mu'amala, bai halatta ka cuce dan wanka bai hude ba, bai halatta ka mai sata ba ko wani abu makamancin haka. To kaga idan ka san wannan, to kuma zaka ƙara fassara bai sa suka yi baƙin jini sosai a cikin sauran al'ummomin duniya, domin zaka ga cewa a tarihin su duk inda suka zauna, zaka ga ko babu dalili na addini, to kuma sai kaga cewa waɗannan halayen sun haifar musu da baƙin jini. Kaga sai bin su ake, ana karkashe su, ana cin zarafin su, ana wulaƙanta su, duk irin waɗannan ɗabi'un ne. Shi yasa zaka ga ai tura, duk da cewa tura a lokacin, kamar abin da na faɗa wancan zaman, sun bar daga baya sun bar Kiristanci, to amma kuma duk da haka kuma sai zaman to kuma sun kuma ci gaba kuma da kuma matsa Yahuda saboda irin waɗannan baƙaƙen halaye. To duk wannan yana ɗaya daga cikin su aƙidun na su Yahuda, irin kallon da suke wa wanda ba Yahude ba da kuma kallon da kuma su suke wa kansu. Wannan shine daga cikin wannan ɗin Yahudawa. Daga cikin littafan Yahuda za mu yi magana akan, ko kuma in ce ƙungiyoyinsu, ko kuma dai bari dai mu fara da littafan nasu, ina kamar zai fi fitowa sosai. Littafan Yahuda suna kusan Yahuda suna da littafai da dama. Daga cikin waɗannan littafan akwai littafin Al-Ahdul Qadim. Al-Ahdul Qadim shine abin da ake kiran shi da Hausa da Tsohon Alƙawari, ko kuma da Turanci kuma ake kiran shi da Old Testament. Shi wannan littafi yana da tsarki, yana da daraja a wurin Yahudawa da kuma wurin Kiristoci gaba ɗaya. Kiristoci da Yahudawa duk suna girmama shi, suna kuma kaddara shi sosai. Shi wannan kundi na Al-Ahdul Qadim dan ba littafi ɗaya bane ba, kundi ne, littafai ne da yawa a ƙarƙashin sa. Sabanin mu musulmai, kaga mu Alƙur'ani ne kawai, to su kuma akwai littafai da dama waɗanda duk Allah ne ya wahayin su, wanda duk annabawansu aka saukarwa kamar yadda suke faɗa, duk da cewa akwai ƙare-ƙare, akwai rage-rage, duk an jirkita su, ba asalin waɗanda Allah ɗin ba ne saukar ba. A cikin wannan kundi zaka ga akwai bayani game da akwai wasu waƙe-waƙe, akwai hikimomi, akwai kamar irin abin da shafi kamar irin shari'a, hukunce-hukunce, akwai falsafa, har da ma waƙoƙin soyayya ma duk akwai ma da yawa a ciki. So shi wannan kundi ana kasa shi ne zuwa kusan wajen kamar gida biyu, aƙalla kenan gida biyu. Kashin farko shine akwai Attaura, littafin Attaura, wanda shine kusan yafi shahara daga cikin littafan Yahudawa Banu Isra'il. Shi ma kuma wannan littafin kusan kamar kundi biyar ne, zaka iya cewa kamar kundi ne guda biyar. A ƙarƙashin sa akwai littafai da dama wajen guda biyar. Akwai Sifrut Takwin, Sifrul Khuruj, Sifrul Lawiyin, Sifrul Akhbar, Sifrul Adad, Sifrut Tathniya. Kowanne sifir daga cikin waɗannan guda biyar ɗin akwai abin da yake magana akai. Sifrut Takwin yana magana ne akan kamar farkon halitta, yadda aka fara halitta da kuma wannan. Irin su Sifrul Khuruj shi kuma yana magana ne kuma akan zaman Banu Isra'ila a Masar. Haka dai kowanne dai idan ka ɗauka dai zaka ga cewa yana magana ne akan wani abin da ya shafi su Banu Isra'ila ɗin da makamancin haka. Wannan shine Attaura. Dan haka Attaura ba littafi bai bane ba dunkulalle kwaɗe ba kamar yadda muke ganin Alƙur'ani. A'a, wani kundi ne wanda shi ma ƙarƙashin sa akwai kusan littafai kusan wajen guda biyar. Kuma waɗannan littafan dukkanin su duk akwai sunan da ake kiransu da Turanci, sai dai na manta ban wannan ba. At-Takwin, ina ga Al-Khuruj suna kiran shi da kamar irin Exodus. Haka dai Al-Akhbar, At-Tathniya, wannan duk dai ga su nan. Attaura kamar yadda muka faɗa kusan ta ɓace tun lokacin da aka rusa haikal. Ma'ana lokacin da mamlakatu Yahuza ta ruguje a lokacin, tun a wannan lokacin Attaura ta ɓace gaba ɗaya, ya zamanto babu ita. Sai ya zamanto wani da ake kira da Azra al-Warraq, wato Azra marubuci kenan a lokacin, shi ya zo ya sake rubuta Attaura, ya zo ya sake rubuta Banu Isra'ila Attaura. To rubuta ta ɗin da ya kuma sai zamanto ya rubuta ta kusan cike take da kurakurai da kuma abin da ya shafi Ƙare-ƙare da rage-rage, wanda su kuma dalilin sake rubuta musu ɗin da yayi kuma sai zamanto suna kuma girmama shi, suna mutunta shi, har ma suka ma kai shi ma zuwa ma ga matakin cewa shi ɗin ɗan Allah ne. Shine wanda Alƙur'ani ya kira shi da Uzairu. Alƙur'ani ya kira shi da Uzairu, inda yake cewa qalatul yahudu Uzairu ibn Allah. Yahuda sun ce ai Uzairu ɗan Allah ne. To shi Uzairu ɗin nan shi ya sake rubuta musu At-Taura. To sai dai kuma a lokacin ya rubuta ta kusan cike da kurakurai da wannan. Daga baya ma kuma sanda aka yi musu kisan ƙarshe ɗin nan na wannan da aka musu a shekara ta 135, kusan tun a lokacin, ko in ce shekara ta 70, kusan a lokacin ma Attaura ma ta ƙara ɓacewa gaba ɗaya ma. Haka asalin ta ma ya ma ɓace gaba. Don haka a yau babu wata Attaura ta asali wacce ba a jirkita ta ba. Bayan shi wannan shine kashi na farko na Al-Ahdul Qadim. Akwai kashi na biyu kuma shine kuma Asfarul Anbiya, wato littafan annabawa, annabawansu da aka saukar wa kenan. Shi ma kuma iri biyu ne. Akwai annabawansu, akwai littafan annabawansu magabata, akwai littafan annabawansu waɗanda suka zo daga baya. Kowane annabi zaka ga akwai littafin da aka saukar mai wanda kuma su ma suna amfani da shi. Akwai kamar irin annabawansu magabata, akwai Yusha, akwai Yeshua, akwai Yusha, akwai Samuel da sauransu. Kowanne annabi, kowanne yana da wannan. Haka nan kuma akwai irin sauran annabawan da suka zo daga baya, irin su Ash'iya, su Irmiya, su ne waɗanda zaka ji Hausa suna kiran Sha'ya'u da Armaya'u, ana sa suna to haka. To su ne waɗannan. Akwai irin su Haskiyal, irin su Husha, irin su kowane annabi wannan yana da littafinsa. Bayan kuma waɗannan kuma bayan wannan Al'adul Qadim ɗin, wanda su kaga wannan su ne Al'adul Qadim kenan. Akwai kuma wasu ma littafan daban, irin su Al-Mazamir, wanda duk waƙe-waƙe ne a ciki, irin su Az-Zabur. Littafin Az-Zabur shine Zabura kenan na Annabi Dawud, wanda shi kuma kusan duk addu'o'i ne a ciki da dai sauransu. Daga cikin kuma manya, daga kuma cikin muhimman littafai kuma akwai At-Talmud. Shi At-Talmud kusan kamar irin tafsirin At-Taura ne waɗanda malamansa suka dinga yi, suka kuma dinga kuma kamar irin naƙaltawa junansu. Har sai daga baya kuma ɗaya daga cikin malamansu wani Haham, tunda sunan malami a wurinsa shine Haham. Shine a shekara ta 150 ya zo ya tattara su a cikin wani littafi, ya sa wa sunan littafin Al-Mishna. Al-Mishna ma'anar abin shine kamar irin ash-shari'a kenan da yaran su, wanda kusan kamar zaka iya cewa kamar tafsirin At-Taura ne haka. To daga nan kuma sai wani kuma sai ya zo sai ya ƙara fassara wannan tafsirin mai suna, ya zo ya sa mai suna Jamara. Dan haka to za ka iya cewa kenan shi Talmud a yau kusan ɓangare biyu ne, akwai Al-Mishna, akwai Jamara a ciki, akwai asalin tafsiri, akwai kuma tafsirin tafsiri. Shi Talmud kusan ya mafi daraja, ya mafi ma At-Taura muhimmanci a wurin Yahudawa. Dan yadda suke ɗaukar ma Talmud ma ba sa ɗaukar sauran littafan Yahudawa da ma muhimmanci da kuma daraja. Da wannan zai baka mamaki. Fassarar littafin ita ce tafi muhimmanci sama da shi kansa littafin da aka fassara. Duk da cewa akwai ƙungiyoyin da ba su yarda da Talmud ba dai, amma dai a yau gaskiya galibi yau Yahudawan da ake da su galibin su duk sun yarda da shi Talmud ɗin. Wannan shine. Suna da ididduka, akwai ididduka tunda suna da shekarun da suke amfani da su, kusan kalandan su daban take. Kamar ranar Asabar kusan ba sa aiki ranar Asabar, saboda kamar abin da na ma faɗa cewa suna cewa wai ranar ce Allah ya huta. Da kuma suna kuma sannan kuma akwai kuma hajji, akwai hajji da suke cewa dole ne mutum ya hajji sau uku a shekara, ya je nan ɗakin, ya je nan garin Ƙudus. Haka nan kuma akwai kuma Haikalu Suleiman, wato wurin bautar Annabi Suleiman, wanda shine suke ganin cewa an zo an gina shi a inda aka gina Masjidul Aqsa, wanda dole sai an rusa shi kafin a dole sai an rusa masallacin Al-Aqsa kafin a sake iya gina shi. Sai dai kuma abin da ya hana su rusa din a yau shine saboda suna jin cewa har yanzu Yahuda ba su da tsarkin da za su iya rusa wannan wurin su kuma sake kuma ginawa. Saboda dole akwai wasu sharuɗa. To daga cikin sharuɗan dole akwai wata jar saniya da za a yanka. Ita wannan jar saniyar kusan tana da wasu sharuɗa. Dole ne kasance ja ce jajawur, babu wani gashi ko da kwaɗe ne wanda ba ja ba, wanda sun sha yunƙurin haka ɗin sai an samu wata saniyar ja ɗin an ta fara girma, ta fara girma, sai wani gashi ɗaya sai ya fito, kaga duk sai hargitsa abu. To a ƙarshe dai bayan dai sun gaji dai da dai jira dai suka dai shiga, aka dai shiga aka yi wasa da DNA ɗin wata saniya da irin harkar science da kuma irin harkar kimiyya ta shiga, ya zama to an samu saniya dai jajawur wanda babu gashi, wanda yanzu jira suke lokaci daga nan za a zo za a yanka ta. Daga an yanka ta kuma sai kuma sai a ƙona naman ta. Daga kuma an kuma ƙona naman, tokar wannan naman ana busa shi, to shikenan duk wani Bayahuda ya samu tsarkin da zai iya zuwa, da za a iya zuwa a zo a rusa masallacin Al-Aqsa, sannan kuma a zo a sake gina Al-Haikal. Wannan shine, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa har yanzu ba su rusa ba, kuma yanzu suna kusan dab da abin. Kuma kusan wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya kawo Tufanul Aqsa, wato ambaliyar Aqsa, wanda ƴan uwanmu ƴan Falasɗin suka yi domin su ga cewa sun ɓata shirin, an kuma kuɓutar da wannan masallaci mai alfarma daga hannunsu.
Wannan shine kusan game da aƙidun Yahudawa a taƙaice. A taƙaice. Ƙungiyoyin Yahudawa suna da ƙungiyoyi da dama. Akwai ƙungiyoyin da, akwai ƙungiyoyin yanzu, wanda za ka iya cewa akwai ƙungiyoyin da yanzu babu su. Babu su. Misali kamar Alfirisiyun. Alfirisiyun wanda kusan za ka iya cewa kusan fassarar Alfirisiyun shine kamar irin masu tsanantawa kenan. Ana kuma kiransu kuma da al-ahbar ko kuma ar-rabbaniyin, duk ana kiransu da wannan, wanda su kusan kamar irin wasu sufaye ne, sufaye ne a cikin su, ba sa aure tsaka, ba sa su ba aure a cikin wannan ɗin. Sannan kuma suna kuma kiyaye mazhabar su ne ta hanyar tabanni, ma'ana sai dai kawai dai su dai riƙe mutum a matsayin ɗa, amma kuma wai ba su aure tsakanin su. Sun yi imani da abin da ya shafi tashin alkiyama da kuma mala'iku da kuma lahira, duk sun imani da wannan. Bayan su akwai as-suduqiyyun. As-suduqiyyun kuma su afwan al-firisiyun kuma su ne masu kamar ƙoƙari masu ga cewa sun ji Annabi Isa zuwa Yahudanci, su al-firisiyun, wanda yanzu kusan babu su, ko wance sun narke da wasu aƙidan, yanzu babu su. Masu suna wannan sunan yanzu kusan babu su, sun haɗe da sauran da sabbin ƙungiyoyin Yahuda da ake da su a yau. Akwai as-suduqiyyun. As-suduqiyyun kuma su ne ita wannan su as-suduqiyyun din kusan su basu yadda ma da lahira ba, basu yadda da rayuwa bayan mutuwa ba, basu kuma yadda da mala'ika ba. Haka da sannan kuma suna kuma inkarin Talmud, ma'ana su basu yadda da wani Talmud ba, kawai su at-Taura suka sani. Sannan kuma basu imani kuma da Almasihul muntazar, ma'ana annabi almasihun da zai zo a ƙarshen zamani, wanda suna ganin cewa zai zo ne zai cece su, basu yadda da wannan ba. Bayan nan kuma watakila akwai alqarra'un. Alqarra'un waɗanda kusan su ‘'yan kaɗan ne, kuma su ne kuma sun bayyana ne lokacin da alfirisiyun kuma suka ya zama to kuma kamar sun lalace, sun ma taɓarɓare, to sai zama to su ne suka kusan gaji mabiyansu haka. Sai dai kuma su kuma basu yarda da komai ba kuma sai iya al'ahadul qadim, ma'ana iya Old Testament kenan, basu yarda da Talmud ba haka dai. So su ma akwai irin wannan. Akwai kuma as-samiriyun. As-samiriyun wanda kuma su asalin su kuma Yahuda ne, shigo Yahuda ne wanda kuma ba daga Banu Isra'ilan ba. Suna tabbatar da annabcin Annabi Musa da Harun da Yusha kawai. Iya waɗannan kawai su ne suka yadda da cewa su ne annabawa, sauran kuma ba su yadda da annabcinsu ba haka dai. So akwai su har yanzu dai a nan wannan a nan ƙasa, a nan ƙasar Palestine. A zamanin nan kuma muna da wannan, muna da bayan su kuma akwai Alfilasha, su ne Yahudan Habasha. Alfilasha wanda su jinsi ne a cikin Yahuda, sannan kuma Yahudancinsu ma daban yake, baƙaƙe ne kuma suna kuma da nasu addinan daban, wanda mun yi magana a kansu a wancan zama. Sannan kuma akwai ƙungiyoyin Yahuda a wannan zamanin. Muna da Yahudan Orthodox. Yahudan Orthodox kusan su ne wanda kusan suke riƙo ƙamƙam da nassoshin da suka zo a cikin littafan nasu na addini waɗanda muka ambata. Sannan kuma suna kuma ganin cewa kuma shari'ar Yahuda kuma wajibi ne akan kowane Bayahuda ya ma ɗabbaka ta, kuma sannan ba za ta taɓa canza ba. A ƙarƙashin su akwai waɗanda ake kiransu da alharidim ko kuma haridi. Su waɗannan haridi ɗin kusan zaka iya cewa kusan mutane ne waɗanda kusan suna da tsanani sosai. Zaka iya kamanta su da kamar a cikin musulmai yau ka zo ka ce kamar 'yan Boko Haram haka suke, tunda su kusan ba su duk wani abin ci gaba ma duk ma ba su ma yadda da shi ba, tunda ba su yadda da wutar lantarki ba, ba su amfani da ita. Gidajen su babu wutar lantarki, babu waya, ba TV. Sannan kuma ma ba sa biyan haraji, ba sa shiga aikin gwamnati, ba sa kuma shiga aikin soja. Aikinsu kawai shine namiji idan ya girma kuma kawai kuma ya kasance kuma kawai ya ware kansa, kawai karatun Attaura yake da kuma ƙoƙarin saninta da kuma fahimtar ta, shi kenan abin da yake kenan. Matan su kuma zaka ga hijabi suke sa sosai, har da niqabi da wannan nan ma, dan sai ka ga karamar yarinya amma kuma sai ka ganta da ma niqabi da wannan. To haka suke. To a yau kusan suna ɗaya daga cikin waɗanda ake rigima da su a nan ƙasar Isra'ila a tsakanin su Yahuda ɗin, domin sauran Yahuda ɗin gani suke to su ai wannan ma kuma ma kamar ma su kamar ma bilis suke ci, kamar banza suke ci kawai, tunda ya za a ce mu da ba 'yan haridin ba muna biyan haraji, muna kamar irin duk wani nauyi na ƙasa muna yi, sannan ma kuma aikin soja ma kuma mu zo mu shiga, kuma sannan kuma mu zo mu shiga a je a kashe mu dan kawai kare ku, amma ku kuma ba ku kuma komai, ba sa ɗaukan wani responsibility a ƙasa sai mu kaɗai. To wannan sai ta sa kuma sai ake ta samun sa'in sa sosai tsakaninsa da wannan. Su kuma suna kuma ganin cewa to ai mu ɗin nan ai abin da yake tsare Isra'ila shine karatun da muke wa Attaura.
Fahimtar da muke, hidimar da muke wa Attaura ce take tsare Isra'ila, ba wai ƙarfin ku ba ko kuma makamin ku ko kuma irin gudunmawar da kuke ba a ƙasar ba. Su irin kallon da suke yi kenan su waɗannan alharidim. To shi yasa komai nasu daban, ba sa biyan haraji, hatta makarantun su ma ba sa ma makarantar gwamnati. Wasu makarantun su na daban suke ginawa, wanda kuma iya syllabus ɗinsu suke karantarwa a ciki. To wannan duk suna ƙarƙashin Orthodox ɗin. Akwai kuma al-Yahudul muhafizun, wato kamar irin conservatives kenan, waɗanda su kuma kamar 'yan tsaka-tsakiya ne. Su suna ganin cewa Yahudanci ya kamata a yi riko da shari'ar Yahudanci, to amma kuma bai kamata kuma ya kasance kuma mun kuma watsar da abin da ya shafi kuma harkar zamani ba. Don haka zaka gansu su suna shiga gwamnati, suna siyasa, suna shiga gwamnati, suna karatu, suna biyan haraji, suna shiga soja. A kuma gefe guda kuma suna kuma riƙe kuma da koyi da karantarwa Attaura da kuma Yahudanci. Akwai kuma al-islahiyun, wato kamar irin reformers kenan, waɗanda su kuma suna kuma ganin cewa su kuma sun fi sakaci, su kuma kamar irin zaka iya cewa kamar irin hannun riga suke da Orthodox ɗin, saboda su kuma suna kuma yi wa kuma Yahudancin kuma riƙon dai ga shi nan dai haka dai, irin dai ba sa dai wani mutunta shi ko wannan ɗinsa. Akwai kuma al'almaniyun, wato 'yan secularism, 'yan boko aƙidar Yahuda, waɗanda su abinda su suka ɗauki Yahudancin shine kawai kamar wata culture ne, wata al'ada ce, wani jinsin al'umma ne, amma ba su ɗauke shi a matsayin wani addini ba. Don haka kawai su suna alfahari da Yahudanci a matsayin jinsi, a matsayin culture, a matsayin kabila, a matsayin wani jini, amma ko ba su yadda da wannan ba, ba su yadda da addinin ba. So waɗannan su ne wasu kaɗan daga cikin su waɗannan Yahuda. Tsakaninsu akwai bambance-bambance sosai, amma na kawo ne wasu daga cikin abin da ya shafi ƙungiyoyin Yahuda ɗin. Bayan nan kuma akwai organizations, ƙungiyoyi ko kuma gidauniyoyi da su Yahuda ɗin, waɗanda kusan suna da tasiri sosai a duniya kuma ana ganin su. Mafi kusan zan faɗi wasu muhimmai a taƙaice. Akwai masoniya, su ne Freemason kenan da Turanci, wanda kusan ita ce kusan mafi daɗewar ƙungiya ta sirri a duniya da ake da ita a yau a tarihin duniya. Kusan an fara ta ne tun shekara ta 40 da wani abu, a lokacin wani sarki ya kafa ta, tunda akwai saɓani ma sosai ma akan waye ya kafa ta. Amma dai daga cikin mafiya shahararrun maganganu akai shine ƙungiyar an kafa ta ne, wani sarki ne ya kafa ta a wannan, wani sarki ne ya kafa ta, ɗaya daga cikin sarakunan Ruma ya kafa ta bisa mashurar, bisa shawarar wasu waziransa guda biyu Yahudawa. Kuma manufarta a wancan lokacin shine kuma ƙoƙarin ganin cewa an kawo ƙarshen Kiristoci, tunda a baya mun yi cewa Yahuda sun haɗa kai da Rumawa, waɗanda a lokacin Ruma suna kan addinin Maguzanci, na ganin cewa ai an kawo an hallaka Annabi Isa. To a wannan abin ya ci gaba da aiki, suna tare, duk da cewa Ruma sun taɓa su kisan kiyashi, amma duk da haka dai an samu Yahuda dai wanda dai suka dinga ba da gudunmawa wajen ganin cewa an halaka, an kama Kiristoci, an kuma halaka su. To wannan shine asalin dalilin kafa ita wannan ƙungiyar a karan farko. Daga baya kuma sai zamanto sai ta ɓace, wata rana ta rauni, ta ɓace wata rana, haka haka dai har dai yanzu dai ake ganin ta a yau. Kuma a yau kuma galibi yau abin da manufarsa, abin da suka saka amma gaba to shine kuma ƙoƙarin zare duk wani addinai, ya zama to dan adam ba shi da addini gaba ɗaya, musamman ma addinin Musulunci, tunda shine addini kusan mafi gaskiya, kuma shine kuma wanda kuma yake kuma kan fiɗirar ɗan adam, da kuma ƙoƙarin ma sauya ma fiɗirar ɗan adam ɗin gaba ɗaya ta hanyar yaɗa waɗannan abubuwan da ake da su, yaɗa abin da ya shafi irin auren jinsi ne, LGBTQ, irin dai waɗannan abubuwan dai, wanda kusan duk su ne kusan a bayan abin wajen yaɗa shi, da kuma yaƙar addini, da kuma yi wa da kuma yin fito na fito da Allah. Manufarsu na yin haka to shine kuma ya kasance ɗan adam ya kai matuƙa wajen lalacewa, ta yadda Yahuda su kuma za su ci, su kuma Yahuda kuma zai zama to kuma sun samu damar da za su mallaki duniya. Tunda shi ɗan adam idan ya kasance kuma ka zo ka raba shi da addini, sannan kuma ka kuma zare mai kuma kyawawan ɗabi'u da kuma fiɗira mai kyau, kaga ya zama a lokacin ba shi da bambanci da dabba. To a irin wannan lokacin kuma kaga za ka yi controlling ɗinsa, ka yi yadda ka ga dama da shi. So wannan shine kusan muhimmanci, su ne kusan manyan manufofin masoniya. Masoniya kuma zaka ga suna akwai kamar irin matakai matakai a wannan ɗinta, wanda ya shige ta akwai mataki mataki da zai bi, ko in ce kamar irin wani rank ne, kamar wani aikin gwamnati haka dai, akwai level level, har dai level ɗin ƙarshe shine da kusan dai wajen level 33, shine kusan level ɗin ƙarshe, wanda kusan ba kowa ba ne ba yake zuwa wannan level ɗin ba sai Yahudawa kawai. Kuma waɗanda suke wannan level ɗin kusan suna da power da sun ma kuma shugabanni ma da masu sarakunan duniya ma ƙarfi ma da wannan. Akwai fitattu da aka samu 'yan masoniya da aka yi kusan a tarihi a cikin musulmai, watakila akwai sarkin Iran mai Shah Rida Pahlavi, wanda shine wanda Khomeini ya juyin mulki, sannan muka yi magana a shi a mai magana a kansa. Akwai irin su Haile Selassie, tsohon emperor na Ethiopia haka dai. Akwai mai kamfanin wannan, akwai mai kamfanin Hilton Hotel ɗin nan Hilton, sune.
Donald H. Hilton, akwai mai kamfanin Lipton da dai sauransu. Da dai waɗannan kusan duk 'yan masoniya ne, kuma kusan sanannu ne. Bayan ƙungiyar masoniya kuma ba za mu shiga abin sosai ba, kawai ɗan shafa za mu yi. Wataƙila idan mun samu dama nan gaba za mu iya magana filla-filla a kai. Akwai kuma ƙungiyar Zionism, su ne a Sohiyoniya. Ita kuma Sohiyoniya kuma Theodor Herzl, wani ɗan jarida ne, ɗan Majar, ɗan Hungary ko Hungariya, kusan shi ya kafa ta da zumma cewa a samo da Yahuda ƙasa a Palestine. Kuma wanda shine yanzu kuma sun cimma wannan abun, yanzu kuma suna kuma zaune a ƙasar Palestine. Shi yasa duk da cewa su duka Yahuda ɗin ba sa tare da wannan tunani, shi yasa zaka ga a yau akwai Yahudawan da zaka ga suna zanga-zanga a ƙasashen Turai kan cewa ba sa goyon bayan Isra'ila, wanda su Yahuda ne amma kuma ba sa kuma ƙungiyar Zionism, saboda su ba su yarda da wannan ba, saboda asali addinin Yahudanci kafa yau Yahuda su kafa ƙasa a yanzu kamar irin sun aikata haramun ne, saboda a ka'ida kamata ya su jira sai annabi, sai almasihun ya bayyana tukuna, wanda shine zai jagorance su wajen kafa ƙasar su ta Isra'ila. To shi kuma sai ba su yi haka ba, don haka su a wurinsu suna ganin cewa yanzu kamar irin an yi fito na fito ne, an aikata saɓan Allah ne. To shi yasa da yawa zaka ga a yau ba sa goyon bayan Isra'ila, suna kuma goyon bayan Falastinawa a yau, ire-iren waɗannan Yahudawa. Bayan Zionism kuma akwai irin su akwai Yahudu Donama. Yahuda ne Donama, su ana kiransu da Yahudan Domna, da na ko da Turanci ne, amma dai da Larabci Yahudu Donama suke kiransu, wanda asalin su Yahuda ne suka zo daga baya kuma suka zo suka bayyana musulunci, amma kuma suka kuma ɓoye Yahudanci. Sun fi kuma sun zauna kuma a kuma nan Turkiya, musamman nan lokacin daular Uthmaniya, tunda lokacin suka fara bayyana. Daga baya ma suka ma shiga ma kuma shi daular Uthmaniya ma suka ma shiga, suka ma riƙe manya-manyan matsayi a nan gwamnatin daular Uthmaniya din, har ma ta ma kai ta kama suka mai masa sanadiyar rugujewar wannan daular, wanda Mustafa Kamal Ataturk wanda ya zo ya soke wannan daular, ya kuma yaƙi musulunci ka'in da na'in a nan ƙasar Turkiya. Kusan ana faɗin cewa asalinsa ɗan wannan aƙidan ne, ko ce ɗan wannan ƙungiyar ne na Yahudu Donama ɗin. Shi ne dai wannan. Bayan su kuma wataƙila akwai Rotary. Rotary kamar za a iya cewa kusan kamar irin tafi kama da ƙungiya ta kamar irin abin da ya shafi kamar irin taimakekeniya da kuma irin ayyukan jin ƙai haka, kamar wata charitable foundation ne, ayyukan jin ƙai da kuma taimakekeniya. Za ka gansu a ƙasashen duniya, zai wahala ka ga ba su da office ko kuma club club suke kiran shi. A nan Najeriya ma akwai su, dan ina ga ko Abuja na taɓa ganin su wani symbol ɗinsu. A nan ma Kano ma kamar akwai su, akwai wannan ɗinsu a nan. So amma ƙungiya ce asali ta Yahudawa, kuma ƙoƙari ake kuma a ga cewa kuma an fake da abin da ya shafi kamar irin taimakekeniya da kuma irin ayyuka na jin ƙai da wannan, amma kuma suna da manufofi. Ita ƙarƙashin Rotary ɗin nan akwai ƙungiyoyi ita ma ƙarƙashin ta. Kaga akwai irin su Lions, akwai irin su Bnei B'rith, akwai irin su sauransu dai haka dai da dama. So wannan dai shine dai a taƙaice dai wasu daga cikin manyan ƙungiyoyi ko in ce organizations na Yahudawa waɗanda kusan ake da su kuma suke kuma da tasiri yau a duniya. Kuma zaka ga malamai da yawa da dama suna yin fatawa akan hukuncin mutum ya je shiga waɗannan ƙungiyoyin, kusan cewa wannan kusan duk wanda ya ce zai shiga irin waɗannan ƙungiyoyin, to kuma ya ma fita ma daga musulunci, tunda galibi sukan buɗe ƙofa zuwa suna buɗe ƙofar su ga wanda ma ba ma musulmi, ga wanda ma ba ma ba Yahudi ba. Ba sa cewa lalle sai ba Yahudi, so suke kowa ya shigo. Kuma ba su sukan nuna cewa irin ba ruwansu da addini kaza kaza da haka suke nuna a mataki na farko. To sai ya zama to sai kaga wasu ana samun su suna shishiga. To malaman musulunci suna da fatawa su mai zafi sosai akan irin waɗannan ƙungiyoyin da kuma waɗanda suke shiga cikin waɗannan ƙungiyoyin, kan cewa waɗannan kusan wasun su ma amma sun ma kafirta masu shiga ciki ɗin gaba ɗaya. Wannan shine a taƙaice game da ƙungiyoyin. Sai abu na ƙarshe kuma shine a ina Yahuda suke a yau. Yahudawa a yau za mu iya cewa al'ummar Banu Isra'ila kusan dai ta ƙare da babu ita da yau. Al'ummar Banu Isra'ila su ne zuriyar Annabi Ibrahim, 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam, waɗanda suka zo suka kakkafa daulolin nan. Yanzu kusan babu su yanzu, domin tun a wannan lokacin, tun da yaƙe-yaƙen da suka dinga shiga tsakaninsu da kuma tsakanin al'ummomi da kuma irin cin kashin da aka dinga musu, to hakan sai sa sai suka dinga tarwatsewa a bayan ƙasa, sai zamanto wasu suna narkewa da wasu al'ummomi. Da haka tun a wancan lokacin ma gidajen nan guda 12 kusan suka ma sun ɓacewa wancan lokacin. Daga baya tun a shekara ta 135, tun a wannan lokacin al'ummar Yahuda ta ƙare gaba ɗaya, domin an tarwatsa su gaba ɗaya, amma an musu wani kisan ƙare dangi, aka watsa su a duniya. Don haka kaga wanda muke da su a yau Waɗanda suke cewa su Yahuda ne, to ba Yahudawa ne ba asalinsu. Yau kawai dai asalinsu idan aka bibi tarihinsu ko kuma jininsu, to kuma za ka cewa kawai kakanninsu ne suka zama Yahudawa ɗin. Amma asalin jinsin jinin Yahuda ɗin ba su ba ne ba su ɗin, su na yanzu ɗin. Ko da dai akwai mutane, akwai masana waɗanda suke ganin cewa akwai Yahuda, akwai 'yan Banu Isra'ila ɗin, amma 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. Kuma su ma ɗin ma kuma suna kuma halin kakani gane a nan ƙasar Isra'ila ɗin. Kaga su ne wanda ya kamata ma su zamanto su ne yanzu a sama, to amma kuma su ne irin mafi kaskanci ma a nan ƙasar. Akwai masu ganin haka. Amma kuma ko da mun ɗauki wancan ra'ayin, wannan ra'ayin, to kaga za mu ga cewa kusan wajen kaso 99 kenan na Yahudawan yau ba Yahudawan Banu Isra'ila ba ne ba. Shi yasa a yau a nan Isra'ila idan ka je zaka ga mutane kawai ga su nan dai daban-daban dai, amma kuma dukkanin su cewa suke su Yahuda ne, sannan su kuma jinsin Yahuda ne. Tunda shi Yahudanci kamar yadda na faɗa, su ji suke kamar irin wata al'umma ce, wani jinsi ne, wani jini ne, ba wai wani ba mutane ba ne ba wanda addini ne ya haɗa su ba. Kaga kamar irin musulunci, ai za ga ai addini ne ya haɗa musulunci. Za ga akwai fari, akwai baki, akwai balarabe, akwai bature, amma ko dukkanin su ba sa cewa ai wai mu jinin mu ne su, mu sunan jinsin mu shine jinsin musulunci, mu wata al'umma ce zu wanda asalin mu take koma zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaza kaza ta fuskar jini. Ba wanda kawai dai addini ne kawai ya haɗa musu ba. Haka nan kiristoci ma su ma kaga haka, su ma haka ne. To amma su a Yahuda, duk wani ba Yahuda ji yake shi din jinin asalin jinin sa da mace ma jinin Yahuda din ne, jinin Banu Isra'ila din ne. To shi yasa a yau idan ka je ƙasar Isra'ila zaka ga cewa, ko ma a yanzu ma an kana ganin su zaka ga cewa zaka ga wani fari sosai, fari ɗau da gashi yellow da kuma ido blue, can kuma kaga kuma wani baƙaƙƙen ɗan Afirka shi ma, can kuma kaga kuma wani kuma yayi yanayi da 'yan Rasha, kaga wani yayi yanayi da 'yan Morocco, wani yayi yanayi da Larabawa da bai kuma wai kuma dukkanin su duk suna cewa su dukkanin su duk jinsi ɗaya ne, dai Yahudawa ne. To kaga iya kaɗai wannan ma zai nuna maka wannan, zai ma nuna maka cewa waɗannan ba wannan ba ne ba. Yahuda a yau sun fi yawa a nan ƙasar Isra'ila wajen kuma jimillar adadin Yahuda, kamar yadda ake faɗa yau, jimillar adadin su ya kai wajen miliyan 15 a duniya, sai dai kusan fi yawa a ƙasar Isra'ila. Akwai kaso mai yawa sosai a nan ƙasar Iran. Mun faɗi dalilin zamansu a ƙasar Iran ko yankin Faris a wancan lokacin, mun faɗi dalilin zamansu. Sannan kuma akwai su a irin ƙasashen Laraba, musamman ma a ƙasar Masar, wanda yanzu babu su dai, amma a da wajen har zuwa 1950s, 1960s kusan da duk akwai su a nan. Amma sakamakon wannan rigingimu tsakanin Laraba da Isra'ila, to sai zama to duk sun bar yankunan ƙasashen Laraba, musamman Masar da Yaman da dai irin waɗannan wuraren. Da duk akwai su. Haka nan akwai su yanzu a irin Maghrib, akwai minority sosai a nan Maghrib, Morocco. Kuma sunan Morocco ɗin asalin su tun su ne Yahudan Andalus, wanda lokacin da ƙasar ta faɗa hannun Kiristoci Turawa, inda nan suka shiga kuma fatattakar musulmai da kuma Yahuda, to duk sai aka dinga gudun hijira ana dawowa nan wurin. Haka nan akwai su a nan ƙasashen Turai, Amerika, Ingila, Faransa, ƙasashen da Europe dai duk akwai su a nan wurin. Mafi aksarin abin da ya shafi irin wuraren tasirin duniya zaka ga duk yana hannunsu. Kasuwancin duniya ne, tattalin arziki ne, kuɗaɗe, media. To za ga cewa da yawa wuraren suna da tasiri sosai a wannan wurin. 'Yan kaɗan ne, amma kuma kusan su ne dai suke dai, amma dai kuma da yawa, amma kuma suna kuma da ƙarfi sosai a al'amuran da suke wakana da muke gani a yau. So wannan dai shine dai a taƙaice a game da Yahudawa da kuma Yahudanci. Sai kuma zama na gaba insha Allahu ta'ala za mu yi magana akan ƙungiya ta gaba, ko kuma in ce addini na gaba. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.